من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baka yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barka mu da saduwa a wannan yammaci yau ranar Juma'a, daren Asabar, bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, a cikin wannan wata mai albarka, watan Zulqida ko Zulqa'ada, yau 23 ga wannan wata, wanda kuma ya yi daidai da yau 31 ne ko 31 ga watan 5, hijiran miladiya 2024, wanda za mu fara karatun ɗaya daga cikin littattafai na sunna, ɗaya daga cikin littattafai na kutubu sitta, wanda kuma shine littafi na uku a ainihin jerin kutubu sitta a wajen malaman hadisi. Wani littafi shine Sunan na Imamu Abi Dawud, Sunan Abi Dawud. Daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyatti da ke nan unguwar Bolari cikin garin Gombe, fadan jihar Gombe, muna addu'a Allah ya kara wannan gari namu albarka da sauran garurukan musulmai gaba ɗaya. Kamar da na faɗa, wannan littafin ana kiran shi da Sunanu Abi Dawud, kar a ce Sunanu Abu Dawud, ina fata an gane, mudaf ne mudafu ilai, Sunanu Abi Dawud, Allah mishi rahama. Wannan littafi kamar da na faɗa shine littafi na uku. Na daga cikin dalilai da suka sa muka zaɓi wannan littafi, wanda Imamu Abu Dawud ko Imamu Abi Dawud ya tattara kusan wannan littafi ne gaba ɗaya akan kusan ahadithul ahkam, ya fi kula da ɓangaren hukunce-hukunce. A lokacin da muke tafsiri na Ramadan, wanda ga kwamandan Hizba nan, tambayoyi da muke samu har mata cewa aiki inda ka san matatan mai. Wasu tambayoyin za su ma baka mamaki. Sannan kuma ga tambaya da muke amsawa kwanan nan ta kafafen sada zumunta da su Malam Usman Dan Bauchi da su Malam Isa Wali. Tambayoyin ba sa amsuwa a duk zaman da za mu yi, haka ne ko? Kullum sai an bi mu bashi. To sai muka ga akwai buƙatar mu rage wa kanmu aiki ta hanyar amfani da wani littafi wanda yake magana akan hadisai amma na ahkam. Akwai littattafai da aka rubuta na fikihun musulunci wanda suke kunshe da ahkam na ibadat, amma muka ce bari mu tafi kai tsaye zuwa ga fadan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ɗauko daga tushe. Dan shi karatun hadisi a kullum idan ana yi, zaka ji ne kaman kana zamani ne da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk zaman da za a yi kuma an dinga yi wa Annabi salati kenan. Ina fata an gane, an dinga yi wa Annabi salati. Dan da an ce kala Rasulullahi sai a ce me? Sallallahu alaihi wasallam. To an dinga maimaita wannan kenan. Yasa babu majalisi mai albarka sama da majalisin karatun hadisi, in dai ba majalisin karatun Qur'ani ba ne ba. Wannan dalili yasa muka ga littafin Abu Dawud kuma yana da sauƙi a gare mu mu ɗaliban ilimi. Da mun so mu yi ainihin Jami'u Tirmidhi, daga ba muka canja muka ce a koma Abu Dawud dan ya fi Tirmidhi sauƙi. Tirmidhi yana ma tafiya da ainihin saɓanin malamai. Wannan kenan. Kafin mu shiga karatu a taƙaice, wannan littafi da za mu karanta, wane ne ya rubuta wannan littafi? Wanda ya rubuta wannan littafin, kamar da na faɗa, shine Imamu Abu Dawud. Shine sunan da ya shahara da shi, Abu Dawud, amma cikakken sunan shi shine Sulaiman bin al-Ash'ath Bin Ishaq bin Bashir bin Shaddad bin Amr bin Imran al-Azdi as-Sijistani. Wannan shine cikakken sunan shi. Sunan shi a inkiyan ko kuma alkunyan shi Abu Dawud. Sunan shi Sulaiman dan Ash'as, sannan kuma dan Ishaq dan Bashir dan Shaddad dan Amr dan Imran. Shi wannan Imran da kusan shine a ƙarshen jerin kakannin shi da malamai suka kawo na tarihi, yana cikin waɗanda suka yi yaƙi da Imamu Ali lokacin da aka samu wannan fitinan mawqi'a tsakanin ɓangaren Imamu Ali da Imam Muawiya, Allah ƙara musu yarda gaba ɗayansu. To shi wannan Imran kakan Abu Dawud yana cikin ɓangaren sojojin Sayyidina Aliyu, kuma ya ma samu shahada ne a wannan wurin. Sannan za ka ji sunan shi an ce Al'azdi. Al'azdi ɗin nan sunan wata ƙabila ce a Yaman, ƙabilan Azd. To wanda yake jinginuwa ko alakantuwa zuwa ga wannan ƙabilan ana kiran shi da Al'azdi. Sannan kuma a Sijistani, wannan Sijistan suna ne na yanki, ba suna ba ne na ƙasa yadda wasu suke tsammani. Akwai ko ka ce Sijistan bilkasra, ko ka ce Sajistan, ko ka ce Sastan ko Sakastan. Ina fata an gane, duk abu ɗaya ne. To wannan yanki yanzu yana ina? Suna ce mishi Ardusas da Larabci, suna kiran shi ainihin Ardusas. Tura suna cewa the land of Saka, haka suke kiran wannan yankin. To wannan yankin yana cikin ƙasashe ne guda uku. Yana kudu maso yamman ƙasan Iran a yanzu, da kuma kudu maso gabar na Afghanistan da Pakistan. Wannan yankin shi ake kira da wannan suna Sijistan ko Sastan ko Sakastan, duk abu guda ɗaya ne. Wanda asalin ƙabilun da ke wurin asalin su mutanen ƙasan Iran ne. To Imamu Abu Dawud a nan aka haife shi, amma shi Balarabe ne. Wannan ke raddi ga masu cewa malaman kutubu sitta gaba ɗaya ba Balarabe. Ba gaskiya ba ne ba. Malaman kutubu sitta nan guda shida, uku Laraba ne, uku ba Larabawa ba. Shine zance mafi inganci. Imamul Bukhari da Imam Annasa'i, karka ce Annisa'i, Annasa'i ne bil fataha. In ka ce Nisa'i, malaman hadisi za su ma dariya. Imamun Nasa'i da Imamu Tirmidhi, waɗannan guda ukun ba Laraba ba ne ba. Amma Imam Muslim da Abu Dawud da Ibnu Majah dukansu Larabawa ne. To Abu Dawud, masu ce masa ba Balarabe ba saboda a sunan shi akwai Sijistan, suna ganin wani yanki ne wanda ba na Larabawa ba. To abin da ya faru shine wannan yankin an shigar da musulunci yankin a shekara ta 23 bayan hijira, lokacin mulkin Umar bin Khattab, Allah kara masa yarda, ƙarƙashin jagorancin Asim bin Amr at-Tamimi. Ina fata an gane, shi ya jagoranci sojojin da suka shigar da musulunci wannan yankin. To shi kakannin shi sun je wannan yankin da'awa, suka zauna ainihin suka tabbata a can, ya zama shi a can aka haife shi. Kaga wannan abun ba zai sa a ce masa shi ba Balarabe ba ne ba. Wannan dai abu da ke alaka da ainihin sunan shi kenan. An haifi Imamu Abu Dawud a shekara ta 202, 202 bayan hijira kenan, wanda ya dace da shekara ta 817 a kalandan Gregorian calendar, 817, wanda ya dace da 202 a hijira na ainihin kalandar musulunci, wanda ya rayu tsawon shekaru 73 a duniya. Ya rasu hijira tana da shekara 375, wanda ya dace da 888, 88 guda uku, shine shekara ta 888. Ina fata an gane. To Imamu Abu Dawud yanzu in ka lissafa a cikin 2014, sorry, 2024 yanzu ko, idan ka ebe 8 guda uku, nawa zai rage, ciyama? A cikin 2024, 2024, sai ka ebe mana 888, saura nawa?
1136.
To rasu yawa, to rasuwansa 1136. Wannan shine shekaru rasuwan Imamu Abu Dawud, Allah masa rahama. Ya rasu kuma a cikin watan Shawwal, ran 16 ga wata, bayan sallan azumi da kwana 16 kenan ko. To wannan a taƙaice kenan. Sannan wani abu kaɗan game da Abu Dawud: ya yi karatu wurin malamai da yawa. Abin da zai baka mamaki, tun daga yankin nasu ya shahara, ya zama kusan an fara jin labarin shi a fagen ilimi. Yana ɗan shekara 18 ya zama ya tumbatsa a ilimi, shekara 18. Daga nan ya bar wannan yankin ya koma capital ɗin daular Musa, hijira tana da shekara 220. Shi da kan shi ba da labari. To kaga a cikin 220 sai ka ebe 202, saura nawa? Saura 18. To ya shiga Bagdad yana ɗan shekara 18. Ya zauna ya karatu wurin malamai da yawa. Daga ciki wanda ya fi shahara cikin malamansa a Bagdad akwai Imamu Ahmad dan Hanbal. Yana cikin manyan malaman Abu Dawud, wanda ya lizimce shi fiye da kowane malami. Daga nan akwai babban aboki kuma aminin Ahmad ibn Hanbal, shine Yahya ibn Ma'in. Daga nan akwai Ali ibn Madini, daga cikin manyan malaman Imamul Bukhari, wanda Bukhari yake cewa ban rena kaina a gaban kowa ba a duniya a ilimin hadisi sai da na zauna a gaban Aliyu dan Madini. Abinda Bukhari ya faɗa kenan. To Aliyu dan Madini yana cikin malaman Abu Dawud. Sannan akwai Qutayba ibn Sa'id, akwai kuma Yahaya bin Sa'id al-Qattan. Duk wannan suna cikin manyan-manyan malaman Abu Dawud. Sannan daga cikin malamansa akwai Imam Bukhari kanshi, ana lissafa shi daga cikin malaman Imam Abu Dawud. Sannan Imam Abu Dawud shi ma na da manyan ɗalibai. Daga cikin manyan ɗaliban shi kuma akwai Imamu Tirmidhi, ina fata an gane, akwai Imamun Nasa'i, suna cikin manyan ɗaliban Abu Dawud. To wani abu da zai baka mamaki game da waɗannan malaman na kutubu sitta guda shida, da Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, duk sun rayu na cikin alƙarnu thalith, ƙarni na uku a ainihin kalandar musulunci, wanda ake cewa wannan ƙarnin al'asur zahabi, e zamani na zinari, saboda duk kutubu sitta a lokacin aka rubuta su duka, kuma dukkansu in banda Bukhari a wannan ƙarnin aka haife su. Ana cewa ƙarni guda uku alƙurunil mufaddala, saboda Annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin zamani shine zamanin da na rayu a ciki, sannan da wanda ya bi shi da wanda ya bi shi. To wannan zamani na uku a ciki Bukhari ya rayu. An haifi Bukhari a ƙarshen ƙarni na biyu, dan an haife shi hijira na da shekara 194, shekara 6 kafin ƙarnin ya ƙare. Ina fata an gane. In banda Bukhari duk saura an haife su na cikin ƙarni na uku. Bukhari ya rasu hijira tana da shekara 250 da ainihin shida. Imam Bukhari ya rasu, kaga a cikin ƙarni na nawa? Sannan Imam Abu Dawud mun faɗa ya rasu hijira na da shekara 275. Haka Imam Ibn Majah shekara ɗaya suka rasu da Abu Dawud. Imam Muslim shine ya rasu hijira tana da shekara 254. Sannan sai Imam a Tirmidhi, shi kuma hijira tana da shekara 279. Sai Ibn Majah shine dan tsallake, hijira tana da shekara 303. Ina fata an gane, ya ƙara shekara 3 ainihin a cikin ƙarni na huɗu kenan. An fahimci wannan abin da kyau? To wannan ƙarnin kusan dukkanin dawawin a tadawin na kutubu sunna a wannan lokacin aka yi. A wannan ƙarni aka rubuta Bukhari da Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. An fahimci wannan abin da kyau? Wannan ƙarni ne mai tsada ƙwarai da gaske. Kusan duk wani babban malami da zaka ji na hadisi a lokacin ya rayu. Allah musu rahama. To Imamu Abu Dawud ya yi rubuce-rubuce da yawa, amma mafi shaharan abin da ya rubuta shine wannan littafin Abu Dawud, wanda za mu fara shi insha Allahu. Wannan littafin da ya rubuta Da ya gama rubuta shi, sai da ya gabatar da shi a wurin Ahmad ibn Hanbal, ya duba, ya duba, ya sa albarka kafin ya ainihin fara karantar da mutane. To wani abu da zai baka mamaki game da shi Abu Dawud, malaman da suka rubuta tarihin shi sun ce wato mutum ne da yake da alwara'u. Alwara'u shine gudun duniya, ina fata an gane. Wani ya ce min, "Malam, ku daina magana kan gudun duniyan nan, saboda su waɗancan duniyan na bin su ne suna gudu, mu yanzu duniyan ne ke gudun mu." Ya ce Allah sauwaƙe. Imamu Abu Dawud yana cikin malaman da aka musu shaidan da baya tsoron faɗan gaskiya a gaban kowaye, kuma ko ta kan wata biyu. Bari ba ku misali guda biyu. Wata rana Abu Dawud, kamar da babban ɗalibin shi ya faɗa kuma babban khadimin shi, ya ce mun yi sallar magariba mun koma gida da Abu Dawud da malamin mu, sai ga khalifa na musulunci ya zo na kwankwasa ƙofa. A lokaci da ya zo yana kwankwasa ƙofa, sai na leko na ce, "Waye ne?" Ya ce khalifa ne, kama ce ma shugaban ƙasa ne gaba ɗaya zo shi. Ce khalifa? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya koma gaya Abu Dawud, ce akramakallah, ga fa khalifa a waje. Ce khalifa? Ya ce eh. Ya ce buɗe masa ya shigo. Da khalifa ya zo shi, Abu Dawud ya ce, "Me ya kawo khalifa a daidai wannan lokaci?" Ya ce ababe guda uku, abu uku suka kawo ni. Ya ce kawo su in ji. Ya ce na farko, ina so ka bar garin Bagadad, garin Bagadaza kenan da Hausa ko? Ya ce ka bar garin Bagadad ka koma garin Basra. Ya ce saboda an samu ainihin mihnatur zanj, haka suke kiran shi da Larabci, wani fitina ne aka yi, yaƙe-yaƙe shekara 14 zuwa 15, abun bai tsaya ba. Aka samu wani ɗan ta'adda sunan shi Ali ibn Husayn, yana so kifar da daular Abbasiyya wanda capital ɗinta kuma yana Baghdad. Ya ce sai ya kifar da gwamnati, kuma gwamnatin lokacin ba gwamnati na irin na yanzu kama a ce Najeriya ba, a gwamnati ce ƙasashe da yawa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Za ka samu misali shugaban ƙasan da ke Baghdad, Baghdad na ƙarƙashin shi da Iraki gaba ɗaya, a ce da Saudiya gaba ɗaya, da Misra, da Jordan, da Palestine, da Syria, da wane ne, da iyo nan su Morocco, ina fata an gane, da duk inda musulman duniya suke, su Pakistan, su Afghanistan, duka da wannan yankin tan tan ɗin nan, Afghanistan, Uzbekistan, Tajikistan, duk wannan tan tan da duk ƙasashen musulmai na a lokacin. To ka ce za ka kifar da wannan gwamnatin, aka ebo masifa ai. To sai da aka yi shekara 15 ana yaƙi. To sai ya zama shi a Basra sojojin shi suke, ya zama an watse a garin kamar da aka yi Obama a shekarun baya. Allah ya kiyaye. Garin Bama nan na jihar Borno misali. To sai shi khalifan ya ce Abu Dawud ya bar Bagdad ya koma can. Kun san saboda me? Ya ce in ka koma can za a yi ta hijira ana koma garin, saboda falalan sha ilimi. Wannan kuma har a Najeriya abun ya faru. Allah ji ka Ahmadu Bello Sardauna, a lokacin da Malam Mahmud Gumi yake Kano yana karantar a SAS, ke sa kun ga Dr. Ahmad Gumi ɗin nan a Kano aka haife shi. An gane ko? A lokacin malam malami ne a Kano yana karantar da a School for Arabic Studies. To sai Sardauna ya ce malam ya bar Kano ya koma Kaduna. Ya ce da sabon gari ne muka kafa, in ka dawo garin musulunci zai yadu. Ina fata an gane. To abun yana da asali a tarihi. To sai Abu Dawud ya ce to na ji, me na biyu? Sai ya ce abu na biyu shine ‘ya'yana, shi ‘ya'yan khalifa ɗin kenan, ka ainihin karantar da su hadisi. Sai ce to kawo na uku. Sai ya ce na uku kuma shine ka ware musu majalisinsu daban, fa inna abana'il muluki la yajlisuna ma al'am hadha fala sabila lahu. Yace kaga na ukun nan abu ne da ya ce domin da ɗan mai kuɗi da ɗan mai mulki da ɗan talaka fil ilmi sawa, ya ce duk ɗaya suke. Khalifa ya buga ya ce sam, ce wannan ba zai yiwu ba. Haka kuma ya haƙura, ya bar nan ya koma Basra ya ci gaba da karantar da mutane. To abu na biyu game da Abu Dawud, akwai ɗan shi Abdullahi. A wurin karatu sai ya gaya mutane, sai ya ce ibni Abdullahi, ɗana Abdullahi nan kun san shi? A ce an san shi. Ce kazzab, maƙaryaci ne.
La yu'khadhu minhu alhadis, kar ku karɓi hadisi a wurin shi, saboda ba wa sunna annabi kariya. Kare je na gaya mutane kala haddasana, ce ba ni na gaya mishi ba, makaryaci ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? Saboda yadda Abu Dawud yake bayyana gaskiya, ya ce kun ga ɗana ɗin nan, kar ku karɓi hadisi a wurin shi. Amma akwai ɗan shi Abubakar bin Abi Dawud, yana cikin malaman hadisi, shi kuma ana ruwaya a wurin shi. Wannan kenan. To Imamu Abu Dawud, wanda a cikin littafin nan abu na ƙarshe da zan faɗa shine ya kasa littafin kamar kashi uku dangane da ƙa'idojin hadisin da ke ciki. Shi da kanshi yake cewa duk hadisin da ke sahihi ne na yi bayanin shi. Sai ce duk hadisin da yake da rauni, rauni mai tsanani, zan bayyana. Sai ce wa ma lam azkur fihi shay'an fa huwa salihun. Ku riƙe wannan abin da kyau. Ya ce hadisai a cikin littafin nan ya kasa su kashi uku. Ya ce hadisin da ke ingantacce zai yi bayani, hadisin da yake mai rauni wahanan shadida, ya ce bayyantuhu, na bayyana shi. Ya ce hadisin da ban ce komai ba ne shiru, fa huwa salihun, hadisi ne salihi. Me ma'ana wannan magana? To shine ba malaman hadisi aiki. Wasu malamai suka ce ma'anan wannan shine hadisi ne hasan. Wasu malamai suka ce hadisi ne mai rauni, amma raunin shi ma mai ainihin ɗan rauni-rauni, ba rauni mai tsanani ba. Shi ne ra'ayin Imamul Albani, Allah mishi rahama. Wasu malamai suka ce a'a, tunda ya ce fahuwa salihun, yana na matsayin shi na salihun. To menene salihun? Idan ka duba Alfiya ta Imamu Suyuti, ya kawo a baiti na 109, ya ce walil qabul yutliquna jayyida was saliha thabita wal mujawwada fa hadhihi bayna sahihi wal hasan. Ya ce malaman hadisi in suna so su ce hadisi maqbul ne, ko a jarraba akwai maqbul ai ko shine pass, ina fata an gane, ba yabo ba fallasa kenan, shine maqbul da Larabci. To sai su ce da hadisin salihi, ko su ce thabit, ko su ce mujawwad, ina fata an gane. Sai suka ce to shi ma wannan shirun Abu Dawud din yana cikin irin waɗannan kashe-kashen hadisan, kamar da Imamu Suyuti ya kawo a cikin Alfiya. Allah sa mu dace. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya shafi Imamu Abu Dawud game da abin da ke cikin littafin, kuma wannan karatu zai ta fito da shi insha Allah. Sannan za mu yi karatu na ɗalibai da kuma karatu da ba na ɗalibai ba, duka biyu. Ɗaliban ilimi akwai inda za a tafi da su, ina fata an gane. Waɗanda ba ɗaliban ilimi ba su ma kuma ba za a wahalar da su ba, ba za ka zo kai ta yin irabi ka batar da mutane ba, ina fata an gane. Sannan ba za a riƙe mutane har ƙarfe 9 ana ba su tarbiyya ba insha Allah. Za mu yi karatu ne minti 55 an gama da izinin Allah, minti 55 insha Allah, daidai masu rakodin. An fahimci wannan abin da kyau? Karamakallah. Yawa, insha Allah ba za mu wuce wannan lokacin ba. Kuma kamar yadda za mu na fara karatun bayan sallar magariba, abin da zai tsaye da mu shine haɗa wannan abu. A nan zan na sallar magariba insha Allah. Da mun gama kuma sai mu ainihin shiga karatu kai tsaye da an gama haɗa wannan abun in Allah yarda. Kila komai hadisi guda ɗaya ko mu ba Malam Albani ya ƙara filin, nake ga kamar zai fi. Na? Yau wato abu na ƙarshe, akwai littafi Sahihu Sunan Abi Dawud na Imam Al-Albani. Akwai ɗaliban da suka ce me yasa ba a sa shi ba? A wajen ɗaliban hadisi ba za ka sa wannan littafin ka karantar da mutane ba saboda abu guda biyu. Abu na farko, shi kanshi Imam Al-Albani, Allah mishi rahama, ya rubuta wannan littafin ne da Sahihu Abu Dawud da Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, ya yi su ne a lokacin yana Madina, yana karantar a jami'an Madina wajen shekaru 50 da suka wuce. To wannan aikin gaba ɗaya a cikin wata 6 yi shi, wata 6. Sarki Faisal a hukumance da sauran sarakunan da suka bi bayan shi suka buƙaci Shek bin Baz, Allah mishi rahama, a nemi malaman hadisi su yi wa hadisan nan aiki na ware da'ifai da hasan da kuma sahihai. Imam Al-Albani kawai sai ya ɗauka. To sai ya ce ya yi aikin a cikin sauri, cikin wata 6. To sai ba shekaru kamar 20 da wani abu, 30, Bayan ya koma ya zauna a Jordan, sai ya ƙara bibiyan hadisan, shi sa ya rubuta Taraju'atul Albani. Akwai hadisin da ya ce da'ifi ne a can, ya gano ba da'ifi ba ne ba, zai iya zama hasanul lishawahid. Akwai waɗanda suka karfafe shi ya zama hadisi hasan. Akwai hadisin da ke hasan ne kuma ya gano ashe da'ifi ne, to sai ya yi gyare-gyare. To shi sa idan ka zo ka ce Sunan Abi Dawud sahihi, sai a ce maka wanne, wanda aka yi a Jordan ko wanda aka yi a Madina? Kun gane wannan abin da kyau? To malaman hadisi suna da wannan abu. Yauwa, na san wannan ne tun muna karatun Tirmizi a wajen Dr. Ahmad, Allah mishi rahama, Dr. Ahmad BUK, Allah ƙara masa rahama cikin kabarin shi. To kai tsaye za mu karanta hadisi ƙwaya ɗaya. Mala Albani na alaikum salam.
Malam, ya za da tambayoyi ba kai bayani ba.
Tambayoyi za mu san da za mu yi da su insha Allah. Ciya mai ce tambayoyi fa galibi muka amsa tambaya ne kan mu shiga karatu irin tsarin tafsiri. Za mu ware ko minti 5, 7 haka amsa tambaya insha Allah. Farkon karatu in Allah da abin da za mu yi kenan insha Allah. Mala ya ce kitabu tahara. Kun san dama mun ce kitabu a littafin na ahkam ne, yasa kai tsaye tafi kitabu tahara. Kitab at-tahara, littafin tsarki. At-tahara kamar da malamai ke magana ya kasu kashi biyu. Na farko akwai at-tahara na zuciya, shine abin da fi kowanne muhimmanci. Kafin kai ibada ya zama zuciyarka na da tsarki daga shirka da duk wani datti. Akwai kuma wannan at-tahara wani al-ma'nawi kenan. Akwai at-tahara kuma al-hissi. Tahara wanda yake al-hissi shine tsarki na gangan jiki, daga ainihin taharatul khabasi da kuma taharatul hadath, al-hadath wal khabas. Ina fata an gane. Ya zamo tsarkin gangan jiki da tsarkin tufa da kuma tsarki na wurin da za a ibada. To malam sai ce kitabu tahara. Sannan daga cikin amfanin karatun hadisi akwai koyar da tarbiyya. Ba bukatan sai an riƙe mutane, karatun hadisin kanshi tarbiyya ne. Za ka ga yanda malaman hadisin ke da tarbiyya, za ga yanda sahabban ke da tarbiyya, za ka ga kuma shugaban masu tarbiyya yanda ke koyar da tarbiyya, sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce babun at-takhalli inda qada'il haja, babun da ke magana akan at-takhalli inda qada'il haja. In an ce at-takhalli shine komawa gefe inda babu kowa. To babun da ke magana akan at-takhalli, warewa, komawa gefe inda babu kowa, inda qada'il haja, lokacin biyan buƙata. Biyan buƙata wanda ke dan adam ke buƙata na biyan buƙata da ke shigar da mutum banɗaki. To me yasa ya ce at-takhalli inda qada'il haja? Saboda a zamanin da can su yin banɗaki a gida ma abun kunya ne. Ina fata an gane, al'adar su ce haka. Inda kana zamanin kai ma normal ne, amma tun da zamanin ka ba normal ba ne, sai ga ba normal ba ne ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ba a yin banɗaki na bahaya a cikin gida, sai dai kawai na wanka da wasu abubuwa. Amma in dai bayan gida ne, sai dai a fita jeji. Haka al'adan yake shekaru dubbai da suka wuce. Amma a yanzu kuma sai aka dawo daga baya, aka dawo da yin banɗakuna a cikin gida, har cikin ɗaki. Kun san karatun fiƙi za mu shiga, barin jefa muku wata tambaya sai mu shiga karatu. Malamai suka ce banɗaki da ake a cikin ɗaki a yanzu, za ka samu in ka shiga wani banɗaki, in an baka katifa kwanciya za ka yi a cikin shi. Malam, ko ba ka bane?
Abinci ma.
Har abinci za ka ci, dan za ka banɗaki da jarida. Ina fata an gane. Domin a lokacin da aka yi ba hayan ana flushing ya tafi, akwai wanda zai tafiya kamar daga nan zuwa mega station, saboda za ka samu wani bene ne ma can hawa 10 kuma ya sauko ya yi wani wuri. To ka kalli meters daga hawa na 1 zuwa na 10, sannan ya sauko kuma ya ƙara tafiya wani gu. Sai suka ce to yanzu wannan banɗakin hukuncin shi akwai bahaya a ciki? Ban gane ko kun gane ba. Amsa shine babu. Suka ce to in babu, zai ɗauki hukuncin banɗaki irin wannan na gargajiya? Wannan malamai mu'asiru suna tattauna wannan matsala. Za mu wuce a cikin karatu, za mu ba da amsa insha Allah. Babu takhalli inda qada'il haja. Kaga saboda tarbiyya ya ce at-takhalli, ka je inda babu kowa, babu wanda zai ganka, inda qada'il haja, lokacin biyan buƙata.
Kuma abin da zai baka mamaki, ƙasashen da suka ci gaba, ko na Larabawa ne ko na Turawa ne, ba za ka taɓa ga mutum wai na fitsari akan hanya ba inda za a gan shi. Amma mu nan fa is normal fa. To wai saboda me? Kuma amsa mana, saboda me? Na akwai matsala da shi sa ku shiru. Inda na babu tarbiyya, gaskiya ne. In a ce akwai tarbiyya, yaushe za ka zo filin Allah idon mutane tsakar 12 rana cikin kasuwa ma, wani ma wurin an rubuta fa kar a yi fitsari a nan, kuma shi sai ya yi. Duk abin da zai faru ma ya faru. Wani yake gaya min jiya daga cikin ma'aikatan alhazai, ya ce malam, wani bala'i da na gani, Shak Abdullahi namu na Kano, Imam Ahlus Sunna, ya ce wai 'yan Najeriya anya kwakwalwarsu ba irin na dabbobi ba ne kuwa? Ya ce ya za ka zo a Arfa ko a Mina ko a Muzdalifa, ka zo kai fitsari, roban ma na ruwa da ka shiga da shi ka jefa cikin abin nan ne. Duk inda ka je wurin 'yan Najeriya daban ne da 'yan wasu ƙasashe, da ƙazanta da rashin mutunci da hayaniya. Malam, haba, Allah sauwaƙe. Ya ce to malam, a kicin ɗinmu a gidanmu wani shiga kicin ya ba haya a masaukin alhazan jiha kaza. Wani faso yake a faɗa ko? To ba zan faɗa ba. Alhazan jiha kaza, ya ce wallahi malam, a cikin kicin ya yi kashi kuma ya tafiyan shi a Makka kuma fa. Allah sauwaƙe. To wannan akwai rashin tarbiyya. To annabi zai koyar da kai tarbiyya insha Allah. Qala haddathana Abdullah ibn Maslamah ibn Qa'nab al-Qa'nabi qala haddathana Abdul Aziz ya'ni ibn Muhammadin an Muhammadin ya'ni ibn Amr an Abi Salama an al-Mughira ibn Shu'ba anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana. Imam Abu Dawud ya fara kawo hadisi daga wajen malam ɗaya daga cikin malaman shi. Ya ce kala haddathana Abdullahi ibn Maslamata bin Qa'anab al-Qa'nabi. To shi wannan Abdullahi bin Maslamata bin Qa'anab, duk malaman kutubu sitta in banda Ibn Majah sun yi ruwaya a wurin shi. Bukhari ya yi ruwaya a gun shi, yana cikin malaman Bukhari. Muslim ya yi ruwaya a gun shi. Abu Dawud da shi ya fara ma. Tirmizi ya yi ruwaya a gunshi. Annasa'i ya yi ruwaya a gunshi. Ina fata an gane. Kana bukatan a ce maka sika ne? Baka buƙata. In akwai abin da ya fi sika ma ya fi kenan. Dan Bukhari ya rawaito hadisi a gun kadai lasisi ne na ka tsallake. Sai ya ce qala haddathana Abdul Aziz, sai ya ce Abdul Aziz ya ba mu labari. Sai ya ce ya'an ibn Muhammadin. Bari ku goni amana na malaman hadisi. Da ya ce ƙala haddasana Abdulaziz, sai ce ya'ani abin da ake nufi ibna Muhammadin, ɗan Muhammadu. To wannan maganan waye ne? Sai malamai suka ce saboda amana ta malaman hadisi, shi Abu Dawud malaminsa ya gai masa hadisin Abdullahi bin Maslamata bin Ka'anab al-Qa'nabi. To shi malamin nashi kuma da ya tashi ya ce haddasana Abdulaziz, malami na Abdulaziz ne bani labari. Iyanan shi ya tsaya. Ibna Muhammadin din magana Abu Dawud ne. Shi yasa ya ce ya'ani abin da ake nufi da Abdulaziz shine dan Muhammadu. Kun san saboda me? Idan ya ce kala haddasana Abdulaziz ibn Muhammadin, ba haka malamin ya gaya mishi ba. Akwai amana sama da wannan? Kun fahimci wannan abin da kyau? Dan ku gane abin yanzu, alal misali sai na ce Malam Albani ya bani labari, ba duk nan kun san shi ba. To sai ka je zaka ba da labari, sai ka ce Malam Albanin Miyatti ya ba da labari. A wajen malaman hadisi ka yi ƙarya. Ni ba haka na ce ba. Akwai amana sama da wannan? Abin da ka faɗa fa haka ne, amma ni ba haka na faɗa ba. Kada ka ƙara komai ko harafi ɗaya. In kuma ka ƙara, to ka yi bayani a gane. Ke sa ce ya'ani ibna Muhammadin. Kun fahimci wannan abin da kyau? Abin da ake nufi dan Muhammadu. Wannan magana ta ce ba ta malami na ba ne ba. Sai ce qala haddathana Muhammadin, ya ce Muhammadu ya ba mu labari. Sai sake ce ya'ani ibna Amrin. Abin da aka yi a nan shi aka yi a can. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ya ce an Abi Salama, Daga Abi Salama, shine Abu Salama tabda Abdurrahman bin Auf. Wannan ɗa ne ga Abdurrahman dan Auf. Yana cikin malaman da ake ce musu fuqaha saba'a, amma a wajen wasu malamai, a wajen wasu malamai baya ciki. Akwai waɗansu malamai guda bakwai da in ana maganan ilimi cikin tabi'ai, to su ne kogin ilimi gaba ɗaya a cikin tabi'ai. Su bakwai ne. Shi ne wani ya kawo maka su a cikin baiti, ya ce: "Idza qila man fil ilmi sab'atu abhurin riwayatuhum laysat anil ilmi kharija." Ya ce: "Faqul hum Ubaidullahi, Urwatu, Qasimun, Sa'idun wa Abubakarin, Sulaimanu, Qasimu." Ina fata an gane. To akwai malaman da sun sa shi, akwai wanda ba su sa shi ba. A taƙaice dai akwai manyan malaman tabi'ai waɗanda su ne ƙololuwa a wajen waɗansu daga cikin malamai, kamar Ibn Qayyim al-Jawziyya akan wannan ya tafi, shine cewa na farko Ubaidullahi, ina fata an gane. Daga ciki kuma akwai Urwa ɗan Zubairu kenan, sannan akwai kuma ainihin Qasim bin Sulaiman, sannan akwai Sa'id ibn Musayyib daga cikin akhirul mutaqaddimin, in ji mai qawaidi ko in ka karanta qawaidi ya kawo sunan shi. Sannan yana cikin manyan malaman Imamu na Malik, kuma yana auren yar Abu Huraira. Ina fata an gane. Masu Abu Huraira bai aure ba, kaga wannan ba gaskiya ba ne ba. Dan an gaya mutane Abu Huraira bai taba aure ba, to kuma shi Sa'id na auren yarsa, to a sama ta falo. Ina fata an gane. Abu Huraira yana da mata, kawai an sa masa Abu Huraira, annabi ne masa wannan inkiya, ba wadan bashi da ɗa ba. To da kace wannan Abu Salama yana cikin manyan malamai da waɗansu suna lissafa shi cikin guda bakwai da suka fi kowa ilimi a cikin tabi'ai. Ya ce anil Mugira bin Shu'ba, daga Mugira ɗan Shu'ba. Wannan Mugiran ya sha wahala da munafukai a rayuwar shi, kuma munafukai sun jarrabe shi saboda su ɓata masa suna, sai da aka ce ma yayi zina a lokacin Sayyidina Umar. A ce wannan, a ce wannan, kawai saboda fa an ba shi shugabanci. Ina fata an gane. Aka dinga masa hasada. Allah ya sauwaƙe. Ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana, ya ce annabi ya kasance, idza zahaba al madhhaba, idan annabi ya tafi madhhab. Al madhhab shine wurin biyan buƙata. Ina fata an gane. Larabawa duk abin da ya shafi bayan gida ɓoye sunan shi suke, da shi kan shi bayan gidan da wurin da za a yi ba sa kiran sunan shi. Su ce maka attakalli, su ce maka albaraza, su ce maka almadhab, su yi ta kawo sunaye kala kala, amma su kira maka sunan shi ba za su kira ba. Saboda me? Saboda tarbiyya. Ya ce idza zahaba almadhhab, in annabi ya tafi madhhab, wurin da ake zuwa dan biyan buƙata, kaga ismul maf'ul ne kuma ismu makan ne. Ya ce idan ya tafi almadhhaba, wurin da ake tafiya, ba sai maka bayani ba. Ya ce ab'ada, ai ab'ada anin nasi, zai nesa da mutane, zai tafi can nesa inda ba wanda yake ganin shi. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, haka Ibn Majah, haka Imamu Darimi a cikin Sunan. Wannan hadisin guda ɗaya shi za mu karanta a yau saboda buɗe karatu ne. Insha Allahu za mu so Malam Albani ya ɗan ce wani abu, ya cike mana sauran lokacin gaba ɗaya. In Allah da sati mai zuwa za mu ci gaba. Hadisi ne kan sai dai ka gudu, ina fata an gane, amma za a sha hadisai insha Allah. Yau zai kuma tafi da ilimin hadisi da ɗan bayanai kaɗan game da abin da ya shafi su malaman hadisin in Allah ya yarda. Abin da muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode wa Allah, muna ƙara neman agajin Allah da gudunmawarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunan mu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye shi shine cikakken shiryayye, Allah ka shirye mu. Wanda ya bata kuma ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Gaskiyar magana, ba zan iya bayyana nau'in farin ciki da jin daɗin buɗe da kuma fara wannan karatu ba, musamman mu 'yan kwamiti na wannan masallaci. Wato in kuka ga shatale-talen da aka ɗauko kafin a fara karatun nan, wato za ku jinjina wa gaskiya mutanen da ake tare da su a wannan masallaci. Saboda Malam Ahmad gaskiya mutum ne, kamar yadda ranar da na gabatar da maganan nan na faɗa muku, mutum ne mai ɗawainiya da yawa, mutum ne wanda yake da zirga-zirga, gaskiya baya ba a zaune yake ba. Kuma abin da zai baka mamaki, duk da ba zama yake ba, amma idan ya zo ya zauna kuma kujerar karatu, sai ka ji hankalinka ya tashi, ko ba haka ba ne? To wannan ta sa wallahi muka yi ta bi, muka yi ta bi, mu zauna mitin, mu zauna mitin, ga su kwamanda. To kullum yana ba mu uzurin cewa gaskiya a yi haƙuri, yana sani kuma yana so zai saka karatun nan. To wannan karon dai gaskiya muka ɗan matsa lamba tun da kafin Ramadan har ta kai dai ga da muka je babban kwamiti muka yi mitin a gurin ma muka sake tada magana. To Allah da ikonsa gaskiya ya bayyana mana kan cewa abubuwa sun yi sauƙi yanzu, ya canja wasu 'yan tsare-tsaren shi da wasu abubuwa da yake gudanarwa, don haka yanzu yana da kusan isasshen lokaci da zai sa wannan karatu. Kuma wallahi bari in faɗa muku, kafin mu da kuma lokacin da mu muka fara magana da shi da kuma har bayan yanzu fara wannan, in kun ji inda ake neman Malam Ahmad ya je ya sa karatu, wallahi za ku yi mamaki. Mutane da yawa suna neman sa a gurare da yawa, masallatai da yawa suna ta fafutuka ya je ya saka musu karatun nan. Abin da yasa nake wannan magana, akwai magana da zan rufe da ita ne akan mu ɗalibai. Idan an fara abu haka bini bini, mutane su dinga ɗauki da shauki, ma lokaci guda kuma sai ka nemi ɗaliban ilimi ka rasa. To inda za ka san irin wahalar da aka sha da kuma fa'idar da ke cikin ka zo ka zauna ka saurari karatun, to bai kamata ka yi wasa da shi ba. To cikin ikon Allah, Allah ya sa malam ya amince ya yarda. To muka yi shawara akan cewa wani littafi zai saka, ya ce zai sanar da wani littafi zai sa insha Allah. To da farko, kamar yadda ya faɗa, ya sa Jami'u Tirmidhi na al'imamu Abu Isa Tirmidhi Albughi, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama. To sai ya zama gaskiya a cikin Tirmidhi akwai ibarat al-mughlaqa, wato ibarori da kuma hukunce-hukunce. Tirmidhi zai ce maka hadisun hasanun sahihun, ya ba wa ma'ana kamar ka ce wannan ɗan sandan safretanda ne, kuma brigadier ne, kuma kofur ne. To wanne za a ɗauka a ciki? To akwai wasu ibarori a Tirmidhi wanda gaskiya in ba waɗanda suka ɗan zurfafa cikin karatu ba, za a yi ta tafiya ba su san ma ina aka dosa ba. To shi da kansa malam da ya shawara da wasu malaman yan uwan shi, sannan hima ya nazari, sai ga gaskiya za a tafi da karatun zai zama karatun wasu kawai ɗaliban ilimi ne masu ɗan zurfi suke fahimta, amma sauran za a tafi a bar su a baya. To wannan ta sa ya canja cewa gara a dawo da Sunanu Abi Dawud, aka zo kuma yanzu aka saka. Muna addu'a Allah ya saka wa malam da alheri, Allah ya biya shi da Jannatul Firdausi. Wannan karatu da za a fara, ko mu ce aka fara, Allah ya sa ya amfanar da al'ummar jihar Gombe gaba ɗaya da ma al'ummar ƙasar nan gabaki ɗaya. A sannan kamar yadda na faɗa, wato ilimin hadisi malam babu abin da ke da daɗi bayan ilimin Alkur'ani sama da wannan ilimi, saboda ilimi ne ana faɗa maka maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za a gina maka kuma a addini, in dai daga Allah ko annabi ne, to akwai garantin karɓar shi, baka da matsala. Kuma duk addinin da ka gina na ibada da tauhidi da aƙida da suluki da duk wani abu, in dai a ƙarƙashin annabi ya ce ne ko Allah ya ce, baka da matsala. Ya samu waƙe ke cewa ahlul hadithi humu ahlur rasul, mutanen hadisi su ne tawagar manzan Allah. Ya ce illam yashabu nafsahu anfasahu sahibu, in ma ba su halarci rayuwar manzan Allah ba, ba su yi rayuwa gashi gasu ba, to sun halarci numfarfashi da kuma furuce-furuce da maganganun manzan Allah. So kaga a ce kana rayuwa da abubuwan da annabi ke faɗa ba ƙaramin alheri ba ne. Shi yasa wani daga cikin magabata a Ɗaliban hadithi sun zo suna ainihin wato sauraren shi, yana karanta, yana fitowa, yana yayi wanka, yana shafa mai, yana fitowa zai zo ya karantar da su. Sai wani daga cikin ɗaliban ya zo yana karanta wani hadithi irin yana kawai sai ji aka yi wannan malami ya zo ya gaura wannan ɗalibi da mari, ya koma cikin gida abin shi. Sai da ya gama shafa mai, ya gama kintsawa, ya fito, ya zo ya zauna, ya ce to bismillah, kowa ya buɗe littafi. Sai ya hango ɗaya yana kuka, sai ya tambayi ɗaliban wannan ko me ya same shi? Aka ce aka rama kallawa, ai kai kamare shi. Ya ce to ai wata magana ya zo yana karanta ta annabi babu kan gado a ciki. Ya tsaya ya fahimci abin ba, yana muraja'a da kusakure da matsaloli. Yaya annabi zai yi magana ka zo kana mata ɗiban karan mahaukaciya? Wato tsabar yadda magabata suke girmama maganganun annabi sallallahu alaihi wasallama. So wannan majalisi ina ba da shawara wa ɗalibai 'yan uwana da mu tsaya mu mai da hankali kuma mu nutsu lokacin da ake karatun. Ka sa cewa fahimta ka zo yi, ka zo ka gane me addini, ka zo ka gane menene musulunci. Wannan ka'ida ta cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wala tajharu lahu bil qawl, kar ku dinga ɗaga muryarku sama da muryar annabi Muhammadu. Wallahi wannan magana tana aiki har a yanzu a majalisin hadisin manzan Allah. Kar ka ɗauka cewa iya sahabbai ake magana a kansu lokacin da annabi yake magana, kar su dinga misayar yawo ko suna maganganu suna ɗaga murya. In dai ilimi ne, wallahi ka same shi in dai daga annabi Muhammadu zai zo. To babu abin da ya rage maka da ni illa idan mun zo mu nutsu mu saurara. Akalla ko baka mallaki littafi ba, ka nemo mufakkira khassa taktubu fiha, wato ka nemo wata jota ta musamman da fensir ɗinka da biro, kana rubuta abubuwa masu amfani. Yanzu daga wannan hadisin na farko da malam ya ɗauko tun daga rijal ɗin hadisin har zuwa kan matani, ya faɗi wasu maganganu masu tsada, gwalagwalai na maganganu, wanda in kai ɗalibi ne na gaskiya, wato ka samu hanya da za ka kwankwaɗi madarar ilimin da karatun. To fa'idar irin wannan shine ka zo da 'yar jotarka da ɗan fensir ɗinka. In ma baka mallaki littafi ba, ɗaliban ilimi na gaskiya suka mallaki littafin ne, sai su zo duk kalma da malam ya wani sharhi, ya wani bayani mai ma'ana, sai su ɗan jabiro sai su rubuta ta a gurin. Saboda haka ake tara kaya, kaya ba na kuɗi ba, da Allah jama'a, da haka ake tara kaya. In na ce kaya a nan gurin, ina nufin ilimi. Sai kaga kafin ka ankara a hadisi ƙwaya ɗaya ko biyu ko uku zuwa biyar, wallahi ka tara kayan da duk lokacin da ka buɗu baki za ka yi magana, kowa sai ya saurare ka, domin ka san me kake faɗa. To ina ba da shawara wa kaina da kuma sauran ɗalibai 'yan uwana, wallahi karatu za a yi ba ɗan kaɗan ba. Kuma ka duba malam da ke Allah ya yi masa zalaka, ya yi masa fasaha, ya yi masa abin nan, a lokaci guda ya faɗa mana wane ne Abu Dawud, ya faɗa mana yaushe aka haife shi, ya faɗa mana yaushe ya rasu, ko ya faɗa mana suwaye manya-manyan malaman shi, ya faɗa mana suwaye ɗaliban shi manya-manya. Waye babban ɗalibin Imamu Abu Dawud? Allah ya maka albarka. Akwai Tirmidhi, akwai Nasa'i, ba Nisa'i ba, Nasa'i. Malam ya gyara ɗazu, Nasa'i. In ka ce Nisa'i, na mata, na mata kenan. Ina fata an fahimta. Yawwa, so Nasa'i. To irin waɗannan su ne madarar da zaka kwankwada. Aƙalla ka fahimci waye shi, ka fahimci su waye malaman shi, su waye ɗaliban shi, menene matsayin littafin shi, wacce gwagwarmaya ya yi na neman ilimi da karatu, wanne baiwa da kaifin basira Allah ya bashi, wanne matsayi malamai suka ba wa littafinsa. Wannan littafin shine littafi na uku a cikin kutubu sitta da ake magana. Ina fata an fahimta. Daga Bukhari, Muslim, sai menene? Sai Sunan Abi Dawud.
To ka san wannan akalla, in ka san wannan akalla kana matsayin musulmi. A ce littattafan da suka koyar da addininka baka ma san wato category da karkasuwarsu da matsayinsu a gurin malamai ba, ai kaga akwai kura wallahi. Ka san Beckham, ka san waye sunan ɗayan ma? Ronaldo. Har Malam Usman, har da kai Malam Usman, ina ganin ka sallah sallah, kai ma ashe baka fara alwala. Eh, akwai Messi ko? To duk ka san waɗannan, amma a ce littattafai baka san su ba, sunayen sahabbai baka san su ba, kutubus sitta baka san su ba, malaman da suka fi kowa iya fikihu baka san su ba, da sauran abubuwa waɗanda suke makamanta wannan na addini, wanda al'amari ne malam wanda ake buƙatar ɗalibai su baje ƙwaƙwalwa su koyi abubuwa da yawa. Muna addu'a Allah ya sa albarka a cikin wannan karatu, Allah kuma ya sa yadda aka fara lafiya, Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa sai wato minal mahadi ila Lahadi har zuwa ranar da za mu tafi kabari ba za a daina wannan karatu ba. Kuma duka rayuwa muna addu'a Allah ya sauƙaƙa wa malam ta yadda zai samu sukuni na zuwa ya karantar da wannan littafi. Ɗalibai kuma mu Allah ya ba mu ikon zuwa mu saurara kuma mu aiki da abin da za mu ji. Sannan muna godewa tun daga kan su kwamiti ga wal'ala ra'asihim shi kwamanda na Hizba wanda shi ne shugabanmu, da sauran membobi irin su Muhammadu Sani Bashiru Ali, irin su a manaja na Alheri, irin su Almusanna Arabi, irin su Ibrahim Arabi, irin su Mahmud Arabi, da sauran membobi na midiya waɗanda gaskiyar magana sun ba da gudunmawa wajen insisting da kaiwa da komowa har aka zo ga wannan matakin. Allah ya saka kowa da alheri. Sannan muna addu'a ga mutanen ɓoye, amma ba aljanu ba fa jama'a, mutanen ɓoye, eh, yan ɗauke-ɗauke, amma ba ɓarayi ba fa, ina fata an fahimta. Yan midiya ga sunan muna tare da su sun kewaye, ga shugabansu Malam Yakubu, ga Malam Aminu Ladan Koli, ga Malam Usman, ga Malam Usman, ga Malam Abbas, ga Malam Ismail, ga Malam Usman, Usman guda uku, ga Tinkirawa, dukansu dai ga sunan muna ta sana ta gwagwarmaya. Ga Abdullahi an ka sarkin aiki mai zuwa ya gyaggyara ya kinkintsa ya jajjona. Muna addu'a Allah ya saka musu ya haɗa mu da su a aljanna, domin wallahi wannan saƙo yana isa ne ta hanyar su, su da suke zuwa su kafa kayan aiki, kai ta zuba kana karatu, ba zan ce babatu ba, sai an jima sai ka gan shi yana ta yawo a ce mutum miliyan kaza sun kalla. Wata rana Ismail ba Ismail ya tura mun wani bidiyon mutum miliyan nawa ma malam a lokacin? Mutum 1,100,100, kuma bai wuce sati ɗaya da sake bidiyon ba. To da Allah waɗannan mutanen ɓoye ba mutanen kirki ba ne jama'a? Eh, to Allah ya saka musu da alheri akan hizban nan. Eh, kaji ko akwai magana da malam yayi akan Daura lokacin ɗan rikicin da ya faru ɗin nan, mutum miliyan 11 da wani abu suka kalla a duniya. To dan Allah inda ba su wannan abin zai isa har a kalla a amfana? Kuma duk wanda suka kalla ɗin nan kusan kaso 95 he sun mana fatan alheri, da mu da muka karanta da su da suka yada. To muna addu'a Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya biya mu da aljanna, da wanda suke ba mu shawara. Akwai wanda zai tare ka akan hanya ko ya same ka ko an fita karatu, malam da Allah muna ba, wallahi malam muna da masu ƙaunar mu a majalisosin nan wallahi, wanda wallahi komai kankantar abu suka gani sai sun ba mu shawara su ce da Allah a kula da kaza kaza ɗin nan, ko dai za a yi kaza ne. Wani bai fahimta ba kamar bayani ya fahimce ka, dan Allah ya zo, ba wai kawai ya zo ya ci gyaran ka ba ne. Wani kuma da gaske abin da ya faɗa ɗin akwai buƙatar a duba, sai mu karɓa kuma sai mu duba, sai a gyara, sai a gudu tare, sai a tsira tare, sai a shiga aljanna tare. To muna addu'a duk Allah ya saka muku da alheri. Kuma wallahi sauran jama'a da suke zuwa sauraro duk muna addu'a Allah ya haɗa mu da ku a jannatul firdausi, domin ƙauna ce da yarda kuka amince ku zo nan, kun yarda da mu mu gaya muku yadda za ku tafi lahira ku samu rahama. In mutum bai yarda da kai ba, ba zai yarda ya zo gurinka ka karantar da shi ba. To muna addu'a Allah ya saka waɗannan bayi, Allah ka biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Ban sani ba ko akwai, babu wani abu? Na'am.
Wannan wanda baya da littafin, akwai littafin akan application wanda za a iya sokewa da fassara.
To
Duk wanda yake buƙata in ya shiga ya sa Sunan Abu Dawud zai samu.
Zai iya sauke shi.
Ko Hadith Collection. Hadith Collection suna nan duka, sai a
Ya sauke da Larabci ba yawwa. Shi wancan na intanet ɗin nan yana da ɗan iskali a cikinsa, ko 'yan abubuwan da
In dai malam an sauke Hadith Collection, shi authentic ne ba.
Kawai rubuta Sunan Abi Dawud.
Ya rubuta Sunan Abi Dawud. Idan ya rubuta Sunan Abi Dawud akan wayarsa, zai iya sauke shi. Kagan ka zo sai ka buɗe shafin da ake sai a abin nan. Amma dai ina ba wa ɗaliban ilimi shawara su sayi littafi. Yawwa, hard copy, sayi hard copy, ka zo da hi da ɗan bironka da ɗan fensir ɗinka. Kar ka damu da cewa abin nan, wallahi ko fa'ida kake rubutawa baka fahimtar abin da ake karanta, Allah zaka karu. Ko kuma kamar yadda na faɗa, ka zo da ɗan jota ɗinka kana rubuta ɗan abubuwan fawa'i, da izinin Allah za mu karu. Amma idan misali na wayar zai ma, to dai ka rubuta Sunan Abi Dawud, za a sauko ma shi, sai ka sauke shi. Yanzu akwai wani group da nake ciki, sunansa Utlub Kitabaka Shar'i. Malam Adamu Ardo ya sa na a group ɗin. A kowanne sati ban samu littafi ba, kuma authentic littafi mai kyau muke suke sauke. A ɗaliban Madina ne da wasu wanda sun gama malamai ne, su ne admins na wannan group ɗin. Duk littafin da ka rubuta, amma da Larabci ne, in ka je ka sa da Hausa ba za su saurare ka ba. Da Larabci za ka rubuta, kana rubutawa minti 10 ya yi yawa, komai girman littafi malam, wallahi za su sauke mashi. Kaga dama ka je kai printing ko wani a makamancin haka. So duka akwai waɗannan abubuwan ga waɗanda shi yasa irin wannan wayoyin sayar babba fa'idar ta shine karatu. Dai za ka sai babbar waya ta 500,000, 8, 3, 2, 5, 7, baka amfana da addininka ba, na rantse da Allah ka yi shirman banza, shirman wofi wallahi. Saboda haka muna ba da shawara wanda za su yi waya ya zama babban abin da zai saya shine su amfana da ilimi da karatu da sauransu. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Allah kuma ya sa albarka a wannan karatu. Allah ya sa yadda aka fara lafiya, Ubangiji maɗaukakin sarki albarkaci abin da za a yi. Kuma kowa ya je ya isarwa wanda bai sani ba cewa an buɗe wannan karatu, kuma daga wannan sati an fara. Kuma malam ba Amurke ne, yadda ya ce ƙarfe kaza za a fara kuma ƙarfe kaza za a tashi, to la na ƙasa wala ziyada, babu ragi babu kuma menene ƙari. Ina fata an fahimta. Mu ka bar mu kawai da yan mahabba wa dabban mu sai a hankali. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Rabbana taqabbal minna innaka, okay, to.